Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa sallallahu ala nabiyil karim. To masu kallon mu, muna nan a cikin wannan shiri na Mu Kwana Mu Tashi daga wannan talabijin mai albarka na Hausa Tambari TV, a cikin wannan shiri namu na Akushin Bahaushe. Maganganu ko jawabai ko wasu alkhairai da yawa sun riga sun gabata tuntuni, wanda kuma insha Allah za mu ɗora akan irin waɗannan bayanai, waɗanda bayanai ne suke da alaƙa da zamantakewar Malam Bahaushe da kuma Bafulatani, wanda a duk inda yake a duniya ya san kansa, ya san manufarsa, ya san tsarinsa, ya san daga ina ya fito. To wannan ya kamata kullum mu dinga tunawa. Bahaushe yana cewa kowa ya bar gida, to fa gida ya bar shi. To zamantakewarka a ko ina ne daga inda kake kallon mu a daidai wannan lokaci, to wannan saƙon naka ne, kuma kai ma ka zama toli ballagul shahidul ghaib, ka isar mana da wannan saƙon zuwa ga ɗan uwanka Bahaushe. Wannan al'adar da ta sa ake ƙaunar mu, wannan kyawawan ɗabi'o'i da muka gina a kansu da yasa ake ƙaunar mu, wanda ɗabi'unmu na Hausawa da Fulani ba su canja daga ainihin wato ɗabi'a ta Musulunci ba. Kamar yadda muka riga muka sani ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa gaba ɗaya Alƙur'ani ne. To wannan ya gwada cewa mu ko mun bi tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbansa mutanen ƙwarai ne, fa bi hudahum muqtadi, da ainihin wato shirya ta su muke bin shirya. Allah duk ya riga ya bayyana mana daraja da matsayi da matsayinsu da suke da shi. To wannan ya samu ko muka ɗan faru zukatanmu suna tare da su. Addinin Musulunci addini ne naka nawa, addini na Bature, addini ne na Bayarabe, addini ne na kowa da kowa, kowa ya shige shi. To amma kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, Allah ya ce na halicce ku ne daga na maza maza da kuma ainihin mata, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar mana, wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisa. Da aka samar da Annabi Adam, aka samar da matarsa Sayyida Hawwa, to daga nan kuma shikenan, ta dalilin su sai Allah ya samar da mazaje masu yawan gaske, kuma aka samar da mata masu yawan gaske, har auratayya ta zo ta shiga tsakankani. To shi yasa sai Allah ya kira mutane a cikin Suratul Hujurat da cewa ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, kuma sannan ga wani tagomashi da muka yi muku, waja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Allah ya sanya mu yare yare, kabila kabila daban-daban. Allah ya ce yayi haka ne lita'arafu, domin ku san junanku. Kowa ya san ina ya baro. Bahaushe ya san Bahaushe ne, Bafulatani ya san Bafulatani ne, Inyamuri ya san Inyamuri ne, Bayarabe ya san Bayarabe ne, Kanuri shi ma ya san haka. To kowanne ya san inda zai dosa da duk lokacin da ya nemi ya yi alaka ko ya dangantaka, tunda wannan zumuncin Allah ya riga ya kulla shi. To ashe wannan kyakkyawar manufar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana, to kada kowa ya bar gida. Idan ko ka bar gida, to gida zai barka. To ko ba a san ka bar gida, ka san naka, kuma ka tallata ainihin wato al'adarka da yanda kabilarka take, ana sha'awarka kuma ana ƙaunarka, ana son ka. Duk wanda ya zo maka yawon buɗe ido zai so ya ga wai shin akan wata ɗabi'a kake ne. To ina tamu? Me yasa muka yi sakacin da ake neman a raba mu da abubuwanmu? Babu wanda yake fin wani a cikin al'umma sai wanda ya ɗara wani tsoron Allah, kamar yadda Allah ya faɗa: inna akramakum indallahi atqakum. Mafificin ku a wajen Allah ba magana ce ta kyan tsarin rigar da ka saka ba, ba kuma kyan fata ba, ko hasken fata, ko wannan baki, ko wannan fari, ko wannan Balarabe, ko wannan Bature. Ba wannan Allah yake la'akari da shi ba. Ba ruwan Allah da surarka, ko kyan shigarka, ko karan hancinka, ko kyan idanka. Abinda Allah yake la'akari da shi, shin ka ji tsoronsa? Idan kana tsoron Ubangiji, to ka gama. Ba ka tsoron Ubangiji, to Allah babu ruwansa da kai. To wannan ya gwada cewar mu mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mutum kuɗi bakin al'adu da suka shigo mana. Mu ba Turawa ba ne, mu ko ba wasu yare ne na daban ba. Mu la'akari da abubuwanmu, bukukuwanmu, mu gyara su. Mu'amalolinmu na yau da gobe ya kamata mu gyara su, mu san kanmu, mu san darajarmu. Shi yasa muke kiran mutane, ku zo mu tare kan wannan akushin. Wannan akushin nawa ne, naka ne, nasu ne, naku ne. Duk wanda ya zo, al'amarin da ya shafi Bahaushe da Bafulatani, to ya san mutane ne mutanen ƙwarai, mutane ne masu mutunci, mutane ne masu kunya. Kunyan nan kowa ya san addini ne. Wata rana Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce, sai ya ga wani mutumin Madina ya sa ɗan uwansa a gaba yana taya masa faɗa akan, kai, me yasa zaka dinga jin kunya in kaza da kaza da kaza, irin abin nan, wage saki jikinsa ya daina jin kunya mana.
Sai manzo Allah ya ce da'ahu, ƙyale shi, ai lalle ita kunya baicin wato kamala ce, kunya daraja ce, kunya martaba ce. Manzo Allah ya ce a ƙyale shi akan wannan, saboda idan ka ɗauki imani ka ɗauki kunya, kyankyankyan suke tare. Don haka duk inda ka samu kunya to za ka samu imani. Abinda kunya ke hanawa ko abinda imani yake hanawa, to ɗayan ma shi ma yana hanawa. To mu Allah ya taimake mu, mun taso cikin wannan kyakkyawar ɗabi'a, mun taso cikin wannan ta'ada wadda babu wanda baya sha'awarta. To daga ina muka samu matsala? Ta ina aka shige mu? Sakacinmu ne. Domin Bahaushe yana cewa sai bango ya tsage kadangare yake samu ya zo ya kurɗa. To mu muka ba da ƙofa, aka zo aka bankara mu, aka shigo mu, aka ruguza mana gargajiyancinmu da muke kai mai kyau, al'adarmu mai kyau. Saboda haka duk aka tarwatsa mu. Bikinmu ne yanzu za a zo a ce ana neman uban amarya, uban ango, ina uwar amarya, ina uwar ango, ina amarya, ina ango. A tashi kuma a ce kuma a sa kiɗan amarya da uban ango da uban amare. To kuma sannan duk kuma a tashi ana rausayawa. Daga nan shikenan an ruguza mana kunya, an ruguza mana, an lalata mana. Shedan dama shi ko ba ku neme shi ba dama zai zo. To yanzu sai kuka bashi katin gayyata, kuka rusa al'adar ku, kuka rusa addinin ku, kuka rusa darajar da Allah ya muku. To daga nan kuma kwana ɗaya, kwana biyu, sai ga soyayyar shekara 8 amma ta ruguje a cikin kwana 8. Ya salam, mu ji tsoron Allah. Allah yana nan zai canza mana, za mu samu gyara, za mu samu mafita idan mun yadda da wannan akushin da abin da yake fito mana da shi daga cikin wannan gidan talabijin mai albarka na Tambarin Hausa TV. Allah ya kara wannan gida albarka da ɗaukaka da ma'aikatan gidan gabaki ɗaya. Masu kallo, sai Allah ya ƙara kaddara mana saduwa insha Allah a lokaci na gaba. Ina mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Ma'assalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.